Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ministan tsaron tarayyar Najeriya Manjo Janar Bashir Salihu Magashi ya ce 'yan Najeriya na da alhakin tabbatar da tsaro a yankunansu, ba wai ɗora alhakin hakan akan sojojin Najeriya kaɗai ba, ta hanyar tunkarar 'yan bindigar da ke neman zamewa ƙasar alaƙaƙai. An yi kira ga mahukunta a siyasa da su mai da hankalinsu wajen tabbatar da ganin an yi abin da ya kamata a batun farfaɗo da darajar filin jirgin saman Malam Aminu Kano domin ci gaban tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Bayan taɓa alli da masu ruwa da tsaki, shugaban hukumar Karota ya tabbatar da ƙarin wa'adin fara biyan harajin naira 100-100 a kullum ga masu sana'ar a daidaita sahu a jihar Kano. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake cewa barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ministan tsaron tarayyar Najeriya Bashir Salihu Magashi ya yi kira ga 'yan Najeriya da suke yin ta maza a duk lokacin da 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin far musu domin kare kansu, ba wai kawai suke zama matsorata ba, domin yin hakan ne yake bai wa 'yan bindigar ƙarfin gwiwa yin abin da suke yi ba tare da shayin wani abu ba.
Responsibility of the military alone. It's the responsibility of everybody to keep alert and find safety when necessary.
Ya ce shin kuna ganin haƙƙi ne kawai da ya rataya akan sojoji kaɗai? Haƙƙin kowa ne ya tsaya cikin shiri domin kare kansu idan buƙatar hakan ta taso, amma bai kamata muke zama matsorata ba, domin a wasu lokutan 'yan bindigan nan suna zuwa ne da sashe ƙwaya uku kacal, da sun harba sai kaga kowa ya tsere. Lokacin da muna matasa tsayawa muke yi muna tunkarar dukkanin wani ƙalubale idan ya tunkaro mu. Ban san dalilin da yasa mutane suke tsere ba ƙananan abubuwa irin wannan ba. Dole ne a sawa 'yan bindigar shakkun cewar su kansu 'yan ƙauyukan da suke addaba suna da ƙarfin zuciyar kare kansu a duk lokacin da suka taso musu. Aikinmu shine tabbatar da ganin cewar ba illata wani ɗan ƙasa ba tare da kare martabar ƙasarmu, kuma za mu ci gaba da ba da himma akan hakan duk da cewar ba a rasa ƙalubale cikin ƙoƙarin namu.
Even though we are so stretched.
Are you supporting the use of firearms by
Ko da yake dai an tambayi ministan ko hakan yana nufin yana goyon bayan 'yan ƙasa suke ɗaukar makamai, inda yake cewa
Even in the developed countries,
ko da ƙasashen da suka ci gaba abu ne da har yanzu ake muhawara a kai kan a ci gaba ko kuma aka san haka, amma dai bana baiwa 'yan Najeriya shawarar amfani da bindigu.
But I don't advise Nigeria to start using fire.
Ministan tsaron tarayyar Najeriya kenan Manjo Janar Bashir Salihu Magashi lokacin ganawarsa da manema labarai. Tun da 'yan Najeriya suka yi nisa wajen bayyana ra'ayoyinsu mabambanta dangane da waɗannan kalamai na ministan, musamman a shafukan sada zumunta na zamani wato social media, inda wasu ke ganin abin da ya faɗa ɗin ya yi daidai, wasu kuma ke ganin akwai lam'a cikin kalaman nasa domin sun yi kama da na ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Ko da cikin waɗanda muka karɓi bakuncin su a yau akwai matashi Babawo Kazaure, mai ra'ayin cewar akwai buƙatar shugaba Buhari ya yi garan bawul ga kunshin ministocinsa, musamman waɗanda suka gaza ta fuska sauke nauyin da aka ɗora musu.
Ina roƙon mai girma Buhari ya cire minista na tsaro, ya cire ministan ruwa Suleiman, ya cire chief protocol Lawan Kazaure. Mutanen nan ba su da amfani. In ka ɗauki Salihu Magashi, dibi harka ta tsaro ta lalace yanzu, dibi yanda aka sace yara a Naija. Buhari, cire Salihu Magashin nan, yanda kai tafiyar ruwa da service chiefs. Wannan minista na tsaro cire shi, ba ya amfani. Dibi Lawan Kazaure, dibi ministan ruwa, ba abin da yake yi.
Amma idan kana zancen cewar a wannan gwamnati ta shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gaza har kake cewa ya cire wasu daga cikin mukarrabansa, baka gani ana zargin cewa jam'iyyar ku ta PDP ita ce silar lalata komai a ƙasa, shi ya sanya?
Mu lokacinmu NPDP daga Jigawa ko daga Kano sai ka tafi har Abuja da ƙafarka ba fargaba. Lokacinmu mu PDP shinkafa mu a 7,000 muka batta da 500. Lokacinmu NPDP ina kake ganin ana sace jama'a, ana karɓar kuɗin fansa, bayan ma an karɓi kuɗin fansa sai an muku bulala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine muke kira ga Buhari, wannan gwamnati ta kasa.
Matashi Babawo Kazaure kenan daga jihar Jigawa. Ko da hali da aka tsinci kai a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano na dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa sauran ƙasashen duniya abu ne da 'yan gwagwarmaya ke ganin akwai sakacin wakilan wannan yanki a ciki. Domin abin da suke yi ya fi kama da barin jaki ana dukan taiki. Abdullahi Iyo Wafa ɗan siyasa ne a nan jihar Kano.
Domin yanzu muna Rajab, za mu shiga Sha'aban, ga Ramadan, azumi bai fi kwana 50 ba, a ce in ka je airport ɗin mu, Adamu, abin tausayi, ma'aikatan airport sun zama kamar almajirai, fara da za su sha da sukari wallahi gagara su kuɗi.
Ba a ba su albashinsu ne?
To ana ba su, alhazai da suke sauka suke ɗan yin canji a hannunsu, suke ɗan taimaka ka ɗan ja kaya a sallame ka. Babu wannan. Idan ka je yanzu airport, banda kunami da mucizai, mutanen ma 'yan tsiraru wallahi, Adamu, haka mutane.
Airport ɗin ne kuna mai da
Airport ta Kano muke kira da shugaban ƙasa, lallai lallai in Hadi Sirika ba zai buɗe ba, a soke shi, a ɗauki wanda ya cancanta, wanda yake kishin al'umma, ba wai 'yan jihar Kano ba. Abin nan airport ɗin Kano ta shafi ƙasa gaba ɗaya, ita ce cibiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasashen Afirka.
Baka ji uzurin da ake bayarwa na cewa umarni ake jira daga shi kwamitin da yake kula da harkokin ita kanta wannan annoba ta cutar corona ba?
Dokoki za a sa, kamar yanzu yadda gwamna Khadimul Islam a jihar Kano in baka sa face mask ba ake kama ka, ake ma doka, ake ma tara. Irin wannan za a sa dokoki masu muhimmanci a airport domin a buɗe mana airport, jiragen mu su dinga sauka. Da wannan kuma ina kiran mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yi wa Allah da Annabi a taimaki mutanen Yahaya Gusau, a gyara musu titin nan. Tun lokacin tsohon sanata gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, tun wajen 2013 aka fara aikin nan, an yi watsi da shi. Dan Allah mai girma gwamna, a taimaki talakawa da mutanen ɗan dinshe, a kankaro su, dan Allah dan Annabi. Mai girma ta Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, ki ba gwamna shawara a ci gaba da aikin nan, ke ce mai faɗa a
Matashi Abdullahi Iya Wafa kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Al'amari ne dai da ke da alaƙa ta kai tsaye da batun tattalin arzikin jihar, wanda hatta ga masu harkokin sufuri suna a cikin masu kokawa da salon yadda hukumar da ke kula da ababen hawa ta Kanan, wato Karota, ke mu'amalantar su, domin a ce wasu yana barazana ga ɗorewar tattalin arzikinsu, wanda koda ta cikin shirye-shiryenmu da suka gabata an je wasunsu na kira ga gwamnati kan a tsawatar domin kaucewa abin da ka iya je ya kuma dawo. Alhaji Tanimu shine shugaban gamayyar ƙungiyar masu sana'ar daidai sahun a Kano. A cikin wata ziyara da suka kai ga shugaban Karotan Honorable Baffa Babba Dan Agundi, mun jiyo yana neman da a ƙara musu wa'adin fara biyan kuɗaɗen harajin ₦100 a kowace rana.
Zo mun cimma matsaya da shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga, Bureau of Internal Revenue kenan, da kuma shi manajan darakta na hukumar Karota, wanda su ne suke aiwatar da dokar. To yanzu mun roƙe shi a sassauta mana ko a dakatar da kame zuwa sati 2. Wannan sati 2n ɗin kuma muna so cikin sati 2 ɗin nan kowa ya yi ƙoƙari ya je ya biya wannan kuɗin haraji nasa. Kuma muna kira ga dukkanin mambobinmu, kowanne ya je ya roƙi masu ba su wannan babura na haya face ɗin, su ma za mu zauna da su, su ma za mu roƙe su domin ya zama an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a je a biya. Wanda kuma a cikin sati 2n nan bai je ya biya ba, to lalle lalle ya sani cewa iya lokacin da aka ɗaga mana, in baka biya ba, to duk abin da ya faru kuma kai ne. In za a fito operation din maka man za ka gama mu ma da mu za a zo mu taya ita su hukumomi, domin za mu ɗauke ka wanda baka bin doka ne, wanda baka son ka biya haraji. Kamar yadda kuka sani, da shekara 2 duk an ɗaga kafa, kuma wancan da an biya a wancan da yanzu kun huta. Kuma ina kira ga dukkanin waɗanda suka biya a wancan lokacin da suka yi rijista, suka biya 26,000 ɗin nan, ko na wace ƙungiya ne, su je su kai takardunsu domin za a ba su takardar shaida cewa su wannan sun riga sun biya, ba za su biya ba a wannan shekarar.
Bayan kammala jawabin shugaban gamayyar ƙungiyar masu sana'ar da san'u a Kano, shi ma shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi ya tabbatar musu da cewar tuni hukumar da ke da alhakin tattara kuɗaɗen shiga a Kano ta amince da wacce buƙata tasu.
Bayan tattaunawa da shugaban hukumar haraji da kuka yi, kuma mun sami amincewarsu ta roƙo da kuka cewa a ba da sati 2 don ku faɗakar da members ɗinku, kowa ya je biya harajinsa da ya kamata ya dinga biya na kullum ₦100.
Kuma wannan dama aikinsu ne, huruminsu ne, mu muna taya su aiki ne na enforcement. Daga yau ɗin nan za a ɗaga har zuwa sati 2 insha Allah, domin kowa ya tabbata ya je ya biya kuɗinsa. Kuma kamar yadda nake faɗa ko wasu suke faɗa a kafafen yaɗa labarai, ba wanda yake da ikon ya tilasta ma ka biya da fiye da ₦100 a rana. In kana so ka dinga biyan ₦100 ka kullum, za ka je ka biya ₦100 ka kullum. In kana so ka biya fiye da haka na wata 2 ko na wata 3 ko na shekara, wanda shine aka ba da 25% discount, ma in ka biya na shekara guda wannan duk ra'ayinka ne. Amma doka ta ka biya ₦100 kurum. Don haka waɗanda suka zo su tada hayaniya da fitina ta zanga-zanga, wanda su ma sun gamu da irin tasu zanga-zangar ma'aikata suka yi musu, to su kiyaye, domin in an kama ka baka biya kuma harajin ba zai zama abu guda biyu. Bayan an kama ka baka biya ba, to in ka biya kuma sai a miƙa ka kotu. Akwai doka ta dama idan kai defaultin baka biya ba ga hukunci kuma da za a yi maka.
Honorable Baffa Babba Dan Agundi, shugaban hukumar Karota ta jihar Kano. Yanzu sai hukumar da ke samar da ruwan sha ta Kano da shugaban gamayyar ƙungiyoyin yada a gizon jam'iyyar APC Kabiru BBC Dala ya jagoranci 'yan tawagarsa domin kaiwa shugaban hukumar Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai ziyara, wacce ke da nufin ƙarfafa masa gwiwa kan irin aikace-aikacen da hukumar suke yi domin al'ummar jihar Kano.
Duk mutumin da yake jihar Kano ya san cewa daga lokacin da ka karɓi wannan ma'aikata zuwa yanzu ya san an samu canji. Daga harkar samar da ruwa zuwa yanda ma ka zo ka gyara gidan, don zan iya tunawa muna hira da wani ma'aikaci rannan cewa ya wallahi yau aka ce baka gidan nan sai gidan nan ya lalace, domin irin yanda ka zo kake ƙoƙari wajen kare mutuncin mai girma gwamna akan aikin da Allah ya baka. Muna yi maka godiya a matsayinmu na gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC. Abu na biyu, mun zo mu maka godiya bisa yanda ka nuna cewa kai ɗan amana ne, kuma kai ka san halacci, kuma kai ka yarda da abin da kake kansa, burinka abin nan ya ci gaba. Ko ba komai, tarihinmu tarihi ne na mai girma gwamna, domin mai girma gwamna da kansa ya kaddamar da mu kuma ya bani shugabancin ƙungiyoyinsa, kuma muka yi masa alkawari da izinin Allah sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Kuma duk mutumin da yake Kano ya sani daga lokacin da mai girma gwamna ya fito takara zuwa yau ba ma bacci. Duk abin da za mu kare masa mutunci shine a gabanmu. Mai girma MD, muna yi maka godiya bisa yanda ka jawo mu a jiki, kuma kake taimakon tsarin nan, kake kuma ƙarfafan mu, kake kuma riƙe da mu, kake kula da mu, domin mu je mu ci gaba da kare mutuncin mai girma gwamna da jam'iyyar APC a jihar Kano.
Bayan kammala jawabin Kabiru BBC Dala, shi ma Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai ya yi godiya tare da fayyace irin ƙoƙarin da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke yi wajen wadata al'ummar jihar Kano da ruwan sha.
Ko hasidin iza hasada ba zai ce Kano ba a samu improvement na ruwa ba. Kuma duk cuta hasada da take damun mutum ba zai ce ai Kano ba a samu ci gaba a ruwa ba. Amma a ce wai sai an game Kano da ruwa ko ina ya samu, to babu gwamnatin da za ta iya zuwa nan gaba ma ta iya, ta baya ma ba ta iya ba. Domin idan kuka duba, in Allah ya so zai iya cika Kano da ruwa ta cika har gidaje su rushe. Amma in kuka duba wata hikima ta Ubangiji sai ku ga idan hadiri ya taso, in ana ruwa a nan tsakanin kai da abokinka ma sai kai yana jika kashi ruwan baya taɓa shi. Bare kuma manya sun ce tsakanin ƙahon saniya guda biyu, ɗaya jike ɗaya a bushe. To kaga kwatin da har Allah yake nuna mana wannan hikimar tasa, to in wani ya samu wani bai samu ba, to gobe shi ma sai ya samu. To kuma mune wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma muna son sa saboda yana son Allah da manzansa, kuma mune masa addu'ar Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya.
Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai, shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano. Da wannan kuma za mu je ga yunkurin nan da Injiniya Musa Mujahid Zaitawa ke yi ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan na yaƙi da matsalar shaye-shaye a tsakanin al'umma, da muka jiyo waɗansu kalamai da shugaban kwalejin nazarin aikin gona ta tarayya Dr. Yusha'u Gwaram ke yi lokacin taron tallafawa waɗanda aka sabunta wa tunani daga amfani da kayan na maye.
Shi kuma ya amfani da abin da ya koya. Muna ganin wannan shine kusan abubuwan da ya sa muke yi. Sakamakon lokacin da muka ɗauka ba wani dogon jawabi zan yi ba, ina ganin duk abubuwan da ya kamata a faɗa an faɗa, kuma kasan za su faɗa muku duk abubuwan da ake ciki.
Muna fatan alheri da duk wanda suka zo wannan gu, kuma kamar yadda yake a ka'ida irin tamu, za a ba kowa takardar sai da cewa ya zo, ana ba da certificate wanda za a bayar. Kawai dan jan hankali da zan yi, mun ƙoƙari mu samu mutane 50, amma mun dan sami ƙarin mutane guda biyu wanda sun wuce 50 din da muke ciki. To dai mu a ɓangaren mu za mu ga yadda za mu iya yi. Saboda haka wanda suka zo daga farko na 50 din cikin list din mu, muna ganin abubuwan da ko da ko na barka baka samu ba, za mu ga yadda za mu yi mu ga cewa ko da bayan an gama wannan mun riga mun turo maka da shi. Mutum 50 muke taron, amma na ga an ce mutum 52 ne. Saboda haka guda biyun ma za mu ga yadda za mu iya samu wani abu ba su, ko da Allah Ubangiji ya sa mutum ya zo da ƙarshe, to kada ya damu da abin da ya gani, za mu ɗau mataki a kai insha Allah.
Dakta Yusha'u Gwaram kenan, shugaban kwalejin nazarin aikin gona ta tarayya. Da wannan za mu je ga jihar Jigawa kai tsaye domin ɗaukar kalaman gyara kayan ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ke bayyana ta bakin ƙararren Umar Sha'aya'u, shugaban musabaka na jihar.
A da wannan harka ta musabaka, duk wanda ya ci na ɗaya a jihar Jigawa ana ba shi scholarship ya zaɓi duk ƙasar da yake so ya je ya karatu, ya je har ya kammala ya gama. To kuma da wannan gwamnatin ta zo, ita ma ta fara yi sau ɗaya. Daga ƙarshe mu da muka yi nasara a wannan musabaka ɗin, an ce mu kawo takardunmu da fasfot da sauransu akan mu jira mu ma za a yi. To kuma abin muka ji shiru, har yanzu ba a ƙara mana magana a kai ba. Wannan
Akalla shekara nawa da yin wacce ta farkon da gwamnatin ta yi?
E, wannan ya kai shekara 4.
Tsawon shekara 4 dai nan gaba ba a sake yin wannan tallafi da ake yi ba.
E, ba a sake yi ba har yanzu gaskiya.
To amma kuma ba ku bi diddigi kun tambaya me ya janyo kukan kuɗin da kuka shiga a lokacin ba ku samu wannan dama ba?
To mun bi diddigi iya ƙoƙarin mu. Abin da muke jin bayanai a kai shine kan cewa wannan abin an dawo da shi, ana ci gaba da yi, amma akwai waɗansu sharuɗa da aka sanya, sai wanda ya karatun science ne sannan za a bashi wannan, zai ci gajiyar wannan scholarship din. To yana da kyau a hada da wanda suka yi karatun Arabiya din da kuma da suka yi karatun science din gabaki da a ci gaba da musu wannan al'amarin kamar yadda yake a da.
Aramma Umar Sha'ayawu kenan, shugaban musabaka na jihar Jigawa. Mu dawo APC Kano domin ci gaba da ɗaukar kalaman 'yan siyasa lokacin sabunta rajistar jam'iyya da aka kaddamar a faɗin Najeriya da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Baba na Begu, ke kira ga dukkanin masoya da kuma magoya bayan sa kan buƙatar ganin su ma sun bi sahunsa wajen ganin sun sabunta tasu rajistar.
A bisa umarnin shugabanmu, jagoranmu, Honorable Nasir Ali Ahmad, kamar yadda ya je nasa ya umarce mu da mu ma mu je mu sabunta katinmu na jam'iyyar APC, wanda kuma mun bi wannan umarni. Kamar yadda ake gani, mun zo mazaɓanmu tare da al'umma domin mu sabunta wannan kati. Muna kira ga al'umma kamar yadda muka faɗa a bisa umarnin jagoranmu, shugabanmu, dama shi muke jira ya ba mu umarni, kuma an riga an ba mu umarni, mun zo mun sabunta. Kamar dai yadda kullum muka saba faɗa, muna yin jam'iyyar APC ba sabida wasu ba ne ba, muna yin wannan jam'iyya ne sabida kishin al'ummar mu. Kuma muna tabbatar muku za mu ci gaba da bin umarnin abin da al'ummar mu suke so, za mu ci gaba da kuma hidimtawa al'ummar karamar hukumar Nasarawa, wanda wannan shine a gabanmu.
Honorable Baba na Begu kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Rabiu Gambo Ahmad Sharaɗa shine jami'in sabunta rajista a mazaɓar Sharaɗa, wacce ɗan majalisar yankin a majalisar ƙasa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke zargin sun gaza yi masa rajista. Ya yi warwara dangane da abin da ya faru kan wacce dabarwa.
Already mun ajiye wannan akwatin muna jira ya zo, bai zo ba. Mun fara tun 9 ga wata. Mun jira, mun jira, bai zo ba. Kuma ina jin gaskiya municipal ba wata mazaɓa mai yawan Sharaɗa. Muna jira ya zo, bai zo ba. To yawan al'umma yasa na kira shugaban jam'iyya na sanar da shi ga halin da ake ciki. Shi kuma sai ban umarni to a cikewa mutanen da suke wannan guri. Daga baya kuma bayan sai muka ji labarin cewa jiya ya ji gurin ya kafa tanti da mutanensa suna jira zuwa musu rijista. Already an kira ni an gaya min ga halin da ake ciki, ni kuma bana nan ma gaba ɗaya. Daga baya kuma shugaban jam'iyya Ali Sani Fasa ya bani umarnin mu zo gurin, zai zo za a yi masa wannan rijista din. To mun je mun jira shi tun ƙarfe 9 muke a gurin. Babban gurin ba sai ƙarfe 4, amma har yanzu zancen da nake ma zuwa nan lokacin bai zo ba.
To a baya kuma kun ce da ta riga ta ƙare, a ina aka samu wacce yanzu aka zo da ita aka ce za a iya kira ya zo a yi masa?
Ai ba da kura da rijistar muka zo ba, akwai wannan babban littafin gashi kana gani, shine idan mutum ya zo muke shigar da sunansa a ciki. In an kawo daga Abuja, an yi requesting yanzu an ce sai an kawo daga Abuja. In ya zo a ciki za mu shigar da duk wani data din da yake gurinsa. Ga littafin a gabana kana gani, shine na rijistar gaba ɗaya za a shigar.
Wannan yana nufin in ya zo dai ba rijistar za a yi a bashi ita kamar yadda ake wa kowa ba.
Eh, ai abin da yasa mun jira shi da wata rijistar bai zo ba.
Sai haka shi da shi Ali Sani ya kawo matsala cewa a zo da wannan littafi, shine register ake shigar da register kowa, gashi member registration gaba ɗaya.
Kai a matsayinka na coordinator register, mutum nawa ka san an yi a wannan mazaɓa?
Mun tafi wajen mutum wajen 3,900 kenan.
To amma yayin da coordinator sabunta rajistar jam'iyyar APC mazaɓar Sharaɗa ke waɗannan kalamai, shi kuwa matashin ɗan fansho ya zo ne da kalaman jan hankali ga gwamnatin Kano kan ƙalubalen da ke tattare da ƙin yi wa Sha'aban ɗin rajista.
Mai girma gwamna, wannan wutar da ka kunna, wallahi in ta kama cuna babban rigar ka sai ta nutsar da kai ga baki ɗaya a ciki. Ya za a ce doka ta raba abu ta baka naka ka karɓa kana cin gajiyarsa, kuma sannan ka hana wani? Yanzu misali, kai ne jagoran jam'iyya a Kano, abin da i baka jagorancin jam'iyya na ƙarfin gwamnati da kujera da kake da ita zaɓaɓɓiya, ita ta bawa Sha'aban kujeran nan a ƙaramar hukumar birni ta municipal. Dan menene za a ce wai an zo zai yi katin jam'iyya a ce wai an hana shi ya katin jam'iyya? Wannan daidai ne? Ba fa daidai ba ne. Ni abin da
Waye ya hana shi? Gwamna ne ya hana shi?
Duk wanda ike yin harkar, duk wanda suke ai tun farko ba yanzu aka fara rigima ba, tun aka fara ta. Shugaban jam'iyya bai isa ya hana shi abin katin jam'iyya ba idan ba jima dama aka bashi ba.
Cewa aka fa zama yi a gida, ya ce su zo su bai a gida.
In zuwa ya gaya maka zama ake? Kawai sun faɗi irin abubuwan da za su iya faɗa ne, bana son amfani da wata kalma ta ƙarya ko wani abu, amma sun faɗa abin da suke son su faɗa ne kawai. Amma kai ka ce Sha'aban ya zauna a gida, duk ɗan majalisar da yake cikin garin nan ba zai gaya wa Sha'aban zuwa wajen mutanensa da sati ba. Kuma ai na jiyo shi a filin lokacin da zai je karɓi jam'iyyar, ai ba a gida aka yi wannan taron ba da na jiyo a rediyo kunsa, ai a filin karɓar jam'iyyar.
Ya je a ƙwararren lokaci ta ƙare, ya za a yi da shi?
Ban gane ya je a ƙurarren lokaci ta ƙare ba.
Bai je a kan
Idan da karramawa a rediyo na ji waɗansu 'yan majalisun ma saboda mutunci da girmamawa ajiye musu ake yi, saboda su Allah ya ba wannan jagoranci suke yi.
Matashin ɗan fansho. Mu koma jam'iyyar PDP da shugabanta a yankin Gezawa Bashir Tanko ke san barka da samun karuwar magoya baya da jam'iyyar tasu ke samu a wannan yanki irin su Ashir Ali ‘yan Musa, a dan hakan nema ya shigo cikin dattawan jam'iyyar saboda nagartarsa.
Karuwa da muka samu tare da farin cikinmu ga Ashir Ali ‘yan Musa, wanda ya jawo wannan tafiya tamu ta jam'iyyar PDP, wanda kuma muka sashi a cikin elders namu, kuma ke mataimakin shugaban elders na local government a wannan hali da muke ciki yanzu. Alhaji Ashir Ali ‘yan Musa kowa ya sani mutum ne mai alkhairi, kuma wanda ya gaji alkhairi, ya fito da gidan alkhairi. Kuma Ashir Ali ‘yan Musa mutum ne wanda ce yana yin abu yana yi, in ko baya yi baya yi. Sakamakon haka an kira an zauna da shi, ya amince da wannan tafiya kuma ya karɓe ta 100%. Don haka shi ya ba da umarni a zo a sanata da shi da magoya bayansa gaba ɗaya sun dawo wannan cikin tafiya tamu ta jam'iyyar PDP. Mutum ɗaya in ya zo, akwai mutum ɗaya tankar da dubunnai, ya wuce tankar da dubu, domin mutumin da yake sama da mutum 200 suke cin abinci a jikinsa, kuma ake zaune lafiya da shi, aka zauna lafiya da mahaifinsa, ai wannan abin munna ne. Mutum ɗaya arziki ne a siyasa, ana iya ci da ƙuri'a ɗaya, ana iya faɗuwa da ƙuri'a ɗaya.
Me dalilin da yasa daga zuwansa kuka sashi a cikin elders?
Ai cancantarsa ita ce, kuma wannan tana nuna mana cewa duk wanda ya zo ya shigo wannan tafiyar ba ma kyahin ko ni shugaban jam'iyya za ka iya shigowa ni in sauka ma in baka kujera ka wannan kafin cancanta. Da ai mu tsarin mu cancanta muke nema, ita ce ci gaba. Abin da mai gida yake gaya mana ko da yaushe, abin da ya kama mu da muke kan ra'ayi za mu iya haƙura da abu mu bawa wanda ya shigo in ji har zai iya kwatanta mana adalci kamar yadda aka samu tsari na gidan Kwankwasiya.
Shugaban jam'iyyar PDP yankin karamar kuma Gezawa kenan, Bashir Tanko.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala a madadin dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Alhato. Nasiru Zango ne mashirin shirin, Khaled Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.